Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Samarin Shaho, kashi na 39. Wanda marubuciya Sarayya MS ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Antuwar da ce ke ce mata za ta gama food, amma sai ta yi wanka ta ɗan kintsa kanta sai su je tare. Ba ta yi musu ba saboda ita samu a ruɗe take, gashi ba ta taɓa ganin su ba, amma jikinta yana bata su ɗin wayayyu ne kuma masu mutunci ne. A haka ne ta je ta yi wanka ta fitowa, ba ta ga kowa ba sai abubuwan da Anti Warda ta ajiye mata a kan bed ta yi using da shi. Ta yi komai amma sai ta kasa sanya kayan da ta ajiye mata. Riga da suke ce orange and black na kanti mai kyau. Kallo ɗaya za ka masa ka san designer ne. Ta ɗau lokaci har sai da Anti Warda ta shigo sannan ta sa ta ta saka kayan suka fito tare. Sai Samson take yi kamar sabuwar amarya, amma kan bayana ta ba da idanunta. Ta ci abinci fa. Sai da suka iso wani sashe take ganin Granny da mahaifin Mahfud a zaune kamar suna tattaunawa. Shigowarsu da Anti Warda ya yi daidai da shigowar Mahfud. Suna haɗe ido ta yi saurin jan jiki tana zuwa wajen shi. Kowa sai ya mai da kallo kansu. Dab da shi ta tsaya ta ɗan riƙe rigarsa kaɗan ta sunkuyar da kai ƙasa. Gaba ɗaya ba ta jin daɗi, ba ta cikin hankalinta sosai. Sai ya yi ɗan murmushi ya kamo hannunta ya riƙe tare da cewa, "Haba, zo mana. Tsoron me kike ji ne? Ba ki son ki haɗu da family na ne?" A ɓoye ta yi ɗan ajiyar zuciya, a hankali ta ɗago suka haɗe ido su duka. Anan sai ta ɗan sake shi ta taho gabansu a ɗan sanyaye ta rusuna. Ta shiga gaida su cikin ladabi da girmamawa. Su kam tausayinta ne ya mamaye su ransu, musamman Granny da ta tashi ta ɗago ta. Ta ce, "Muna miki barka da zuwa diya. Ki kwantar da hankalinki, ki ɗauka kamar gida kika zo." Dad ɗinsa ya ce, "Haka ne. Za ki zauna a nan duk lokacin da kike so, muna farin ciki da zuwanki." Ta ɗan yi murmushi ta gyaɗa masa kai, duk da dama zuwan ya mata gaba ɗaya kallon su ya mata nauyi, amma sai ta ji daban da suka tarbe ta cikin sauƙin kai da aminci. Shi dai Mahfud na nan na lura da ita amma bai kuma cewa komai ba wajen cin abinci. Suke ɗan janta da hira suna so ta samu ta ɗan saki ranta, amma duk da haka da ƙyar ta samu ta ci abincin ya kai loma biyar. Sabon shafin jin daɗin duniya wanda ake buɗe mata shi yau ko a mafarki ba ta taɓa gani ba. Banda inda ta taso yanzu wani waje daban Anti Warda da Granny suka kai ta. Su mai da ita kamar 'yarsu ta cikinsu. Wajen flat ne mai ɗauke da full size but simple parlor da bedroom wanda ya ji kaya irin na haɗewa kamar wata 'yar sarauta. Blue ne bedsheet ɗin da ya mamaye ƙatoton gadon nata. Gaba ɗaya dai special collection na designers a wardrobe banda dressing room da ke cike da komai da komai. Jakankuna, takalma, sarƙuna iri-iri, sai ta ji kamar wata matar shugaban ƙasa ce. Duk a wuni ɗaya shine har an tsara mata komai da komai na buƙatanta. Ba ta da wani zaɓi da ya wuce ta zauna a nan. At least hakan ma kawai ya ɗan ja hankalinta na ɗan lokaci da ta tuno wani baƙin cikin a rayuwarta. Washe gari da safe tafiyar mahaifin Mahfud ya sa ta sake fitowa inda yake. Daɗa jaddada mata suna maraba da ita. Daga nan ya yi musu sallama ya fita tare da ɗansa kamar yadda ya saba.
Ko da Granny da Anti Warda suka ga Sara raɓe da bakin ƙofa tana jiran Mahfud ɗin ya dawo daga raka mahaifin shi. Hakan ya sa suka sa idonsu suna kallon yanayinta da kyau. Kyakkyawa ce, ta faɗa cikin yabo kaka ta faɗa. Murmushi Anti Warda ta yi ta ce tsoro take ji. Ba na zargin ta, amma kwanan nan za ta warware a nan gidan insha Allah, kuma ta zo mana kenan har abada. Duk suka yi murmushi nan sai gashi ya shigo cikin zaƙuwa Sara. Ta ɗan yi masa hannu a ɓoye akan ya zo, shi take jira. Yana kamo hanya zuwa wajen nata Granny ta ce, "My prince." Ya juya ya ce, "Yes." Ta yi murmushi ta ce, "Please zo nan yanzu." Ba tantama ya juya ya dawo wajensu. Sara ma sai ta ɗan fito fili tana tsaye tana duban su. Anti Warda ce ta mata hannu a kan ta ƙaraso, a sanyaye ta iso. Tana jin Granny na ce masa ya je mata aike can wani unguwa yanzu kafin ya dawo ya zauna da su, tunda ya ce ba zai je aiki ba yau. Dariya ya ɗan yi mata yana amsawa da yes ma har ya miƙe tsaye. Juyowa ya dube ta yi mata alamun ta kwantar da hankalinta. Sai ya ce musu bye ya fice. Granny na sane da Sara ta matsu su samu zama da shi, shi yasa ta aike shi. Sai ta dube ta ta ce, "Zauna da mu." Tana zama Anti Warda da ke da ta ɗan so mai mata faɗan ta saki jiki ta idan kuma ba za ta warware ciwonta ba. Cikin kula ne take mata nasiha ba tare da sun fito fili sun faɗa mata sun san komai game da abin da take ji a ranta ba. A nan tsakiyar su take zaune suna ɗan sa ta magana lokaci zuwa lokaci. Tun tana jin nauyin su har ta sa hankali tana bin gidan da kallo. Don har yanzu gani take bata kusan rabin ganin komai ba. Gashi gidan sosai, dressing ma'aikatan gidan ma duk da uniform ɗinsu gwanin burgewa. Amma kuma uniform ɗin kowa na ma'aikatan gidan bambanci yake da na kowanne. Daga haka ta soma sa hankali, amma kuma hankalin nata baya jikinta. Gaba ɗaya tana so ta samu wanda zai zauna a kusa da ita. Ana cikin haka ne sai gashi ya dawo, kallon da ta bi shi mai ɗauke da ajiyar zuciya. Bata san duk suna fakaice da ita ba. Bayan ya ba da aiken ne sai Granny ta ce masa ai yanzu dad ɗinsa ya turo da saƙo zai tarbi baƙi a ofis. Ya je ya lura da su tun da shi baya nan. Ya so ya ɗan ja amma Granny tana ce hakan ya sa zuciyar Sara ya daɗa karyewa. Haka kuwa ya shirya ya fice. Ba su ko samu daman cewa bye ba ma. Hannu ta rabka a kan fuska ta yi tagumi ta shirin alamar rashin jin daɗi. Hakan ya sa su Anti da Granny suka kalli juna cikin mamaki. Granny ta gyara murya ta ce, "Sara, lafiyarki kuwa?" Ɗan firgice ta juyo ta ce, "Lafiya lau," ta ƙaƙalo murmushi. Granny ta mayar mata cikin natsuwa ta ce, "Kina buƙatar hutu, my dear." Ta kira wata mata da suna Malika sanye da dark blue uniform ta shigo a ladabce. Ta ce, "Please ki kai ta ɗakinta, ki tabbatar ba ta buƙatar komai." Sara sai ta tsinci kanta da kasa cewa komai, sai ta miƙe za ta fita wayar Granny ya ringing. Sai ta ba su waje ta koma gefe tana maganarta. Har ta ɗan fara taka sai ta dawo ta ce, "Anti," ta ce, "yaushe Mahfud zai dawo?" Magana ya sa ta ɗan ji kunya amma ba ta damu ba. Fuska ba yabo ba fallasa Anti Warda ta ce, "Kar ki damu da wannan kinji, Mahfud zai dawo ba tare da ɓata lokaci ba. Aikinsa a nan gaba ɗaya dole sai da shi, in ma ba ma yau ba da ba za ki gan shi ba sai dare. Ki je ki huta." Cikin gamsuwa ta ɗan gyaɗa kai ta kama hanya, Granny ke binta da kallo har ta limi. Sauke ajiyan zuciya Anti Warda ta yi ta ce, "Mom, ina tunanin fa gaba ɗaya a matse take. Ba ta son zaman kaɗaici, ko za mu ba su lokaci ne da Mahfud.
Maybe zai iya sa ta ta fahimta. Granny ta ce a mance da wannan Warda, za ta ma daina sa komai a ranta ta sake da mu. Kin ga Mahfud ba zai sake samun lokacinta a nan gidan ba. Ya yi abubuwa da yawa, yanzu lokacinmu ne, dole mu za mu ba ta ƙarfin gwiwa, shi kuma ya kula da kanshi. Anti Warda ta ce amma Momi, sai ta dakatar da ita da cewa habawa Warda. Kin san fa yadda yake son ta shi ma. Idan muka zuba musu ido wai lallai sai shi za ta saurara, hakan ba zai daɗi ba. Sabida na tabbata duk abin da take so shi kawai zai mata. Ni ina tausayin yarinyar nan, shi yasa na yanke hukunci daga yanzu mu za mu ɗauki ragamar tarbiyyar zuciyanta. A matsayinta na mace dole mu sa ƙarfi da ƙarfi domin mu fahimtar da ita rayuwa. Kar mu bari son 'ya'yanmu ya rufe mana ido. Sara za ta saba da mu, ba zan ba su wani dama su dinga kasancewa tare ba sai na gamsu. Anti Warda ta gyaɗa kai. Granny ta ce yauwa, amma ki yi min alkawari ke za ki ma ba ta ƙarfin gwiwa a gidan nan. Domin ni abina zai masu tsauri sosai. Anti ta kalli Granny cikin gamsuwa ta ce ina tare da ke Momi. Allah ya sa hakan shi ya fi mana alkhairi dukanmu. Granny ta ce amin. Satin Sara guda kenan a nan gidan su Mahfud amma bata gane kanshi ba. A kullum sai Granny ta yi sanadiyar rashin haɗuwarsu. Gaba ɗaya lokacin da take ganin shi gaba ɗaya sai da daddare idan zai ce mata good night, sai kuma da safe idan suka haɗu wajen cin abinci. Anti Warda kaɗai ke zama da ita ko da yaushe a gidan, sabida Granny ma tana wajajen da take zuwa. Kamar Charity Foundation da Islamic Institution da sauran da take shirin buɗewa. Haka Sara ke zama a gidan ita kaɗai sai ma'aikatan gida sai Anti Warda take gwada mata abubuwa da yawa ta ɗebe mata kewa. Yanzu har ta ɗan fara gane fuskokin wasu daga ma'aikatan gidan, musamman masu gyara mata site ɗinta da kulawa da duk wani abu da take buƙata. Salma da Malika ba su barinta ko da tsinke ta taɓa ne, komai mata ake kamar wata sarauniya. Har an kai ta gareji sun gwada mata mota daga cikin wanda za ta iya ɗauka a kowane lokaci. Ga dawakai a ranch da sauran abubuwan da zai sa ka nishaɗi, duk wani abin jin daɗi da ke kewaye da ita. Duk da dama ita ba ta fita ko'ina. Amma duk wannan bai dame ta ba kamar yadda ba ta samun lokacin Mahfud. Ga Granny ta sa ido sosai a kanta game da shi ɗin. Hakan yake sa ba ta jin daɗi. Abin sai ya ishe ta ranar da daddare bayan an dawo daga cin abinci. Kowa ya sallama an shiga ɗaki, ƙirjinta na bugu. Amma haka ta daure ta taho side ɗin shi. Kwankwasa biyu zuwa uku ya buɗe ƙofar cikin mamaki ya ce Sara lafiya kuwa? Kina buƙatar wani abu ne? Ta ce ina so na ganka ne, wai baka da lokaci na ne? Ya ce Sara amma ai dare ya yi, kinga ki je ki zauna ki kwanta, gobe za mu yi magana. Ta ɗan maƙe kafaɗa alamar taƙi, lokaci guda ta ɗan marairaice ta ɗan ture shi ta shigo ɗakin wanda ya yi daidai da wulgawar Granny. Gaba ɗaya ta tsaya tana kallon na wani lokaci kafin ta zauna a bakin gadon domin ɗakin ya mata. Ya ce to ki gaya min me matsalar. Ta ɗago a ɗan shagwaɓe ta ce o haka ma za ka ce me matsalar? Tunda na zo gidan nan gaba ɗaya ka ƙi ka samu lokaci na. Ɗaure fuskar ta ta juya masa baya, abin ya bashi dariya. Amma sai ya murmushi ya ce ba hakan ba ne. Abubuwa haka suke min yawa a nan. Ko da yaushe ina son na ganki amma kuma kin ai lafiyar ki kalau ko ya ɗan sauƙaƙe murya. Ta yi masa shiru ta shagwaɓe fuska can ta ce but amma ina son yi magana akan wani abu. Bata ƙarasa ba suka ji an ƙwanƙwasa ƙofa. Ya tashi ba tantama ya buɗe ƙofar, ya sha mamakin ganin Granny.
Ta shigo kamar bata san me ke faruwa ba da suka haɗa ido da Sara. Irin kallon da ta mata ya sa ta miƙe tsaye daga zaunen da ta yi kan gadon shi. Ta ce, "Saratu, bai ki bacci ba. Me yake yi a nan?" Ta faɗa da muryar ta ƙasa-ƙasa. Alamar ba tarbiyyansu ba ne wannan, amma sai ta yi inda Saran ba za ta ji wani iri ba. Kansa ya ɗan shiga sosawa ya ce ya fara ina. Sara ta sunkuyar da kai cike da jin kunya. Duka suka yi mata shiru. Nan Granny ta yi masa alama cikin wasa su duka. Irin wasa na ɗa da jika ta zo gaban Sara a natse ta ce, "My dear, ai ya kamata ki je ki kwanta haka. Idan kina buƙatar wani abin ki yi magana da shi a ko'ina amma ba a nan ba." Ta dago ta kalle shi, ita kuma ta ɗan riƙo hannunta cikin sauke murya kamar ba ta so. Mahfud ya ji ta ce, "Ba daidai ba ne ki shigo nan Sara, ɗakin namiji ne fa, nan gaba kar ki sake." Cikin wani jin kunya sosai ta amsa da cewa, "Okay Granny, a yi haƙuri, ba zan sake ba." Daga nan ta shiru saboda ta gane nufin Granny. A hankali ta ɗan gyaɗa kai. Ba ta so ma su sake haɗa ido don ba abin da ya tuno mata sai ranar da Hajiya Bili da Alhaji Nafi'u suka zo suka same ta a ɗakin Yazid kwance a kan ƙirjin shi. Duk da dama ta san ba su yi komai ba, amma daga abin da ya faru da ita sai ta ga a rai take cewa kuskure ne babba mace ta dinga keɓewa da namiji, musamman idan ba alaƙa irin na irin ko da kuwa da alaƙa irin na so a tsakaninsu. Ko da ba za su ji ruɗin shaiɗan ba, akwai zargin ɗan adam. Da haka ta raba jiki a sanye ta yi musu sai da safe ta wuce. Taɓa baki Granny ta yi ta ce masa, "Ai ta tafi ko? Ba za ka ce komai ba, gaba ɗaya ka ji kunya." Sai ya yi dariya bai ce komai ba, saman goshinsa ta ɗaura masa light peg tare da masa addu'a suka yi ban kwana. Ko da Sara ta shiga ɗakin Granny cikin ladabi ta sama ma kanta wajen zama a ƙasa. A nan ta jira sai da ta gama lazumin da suka gaisa. Ta sha mamakin ganinta amma sai ta fuske. Ita kuwa Sara kanta a ƙasa sai wasa take da ɗan yatsunta. Can ta ɗago ta ce, "Granny, don Allah ki haƙuri. Insha Allah ba zan ƙara fita da shi ba. Da shi ban faɗa miki ba." Granny ta yi murmushi manya mai ɗauke da jin daɗin hakan ta ce, "Ai ya wuce, kawai dai ki dinga kulawa." Ta gyaɗa kai a hankali ta yi godiya. Tun kafin ta tashi sai gashi ya shigo suna haɗa ido ta sauke nata. Ƙasa murya can ƙasa ta ce, "Good morning," ya amsa da "Morning baby." Ganin yadda mood ɗinsu ya sauya da yadda Granny take bin su da ido ya sa suka ji nauyin juna. Sai ta Sara ta kasa tashi. Har ya ƙaraso ya zauna da suka gaisa da Granny sai mamakinta. Kamar ba su jiya suke masifa ba. Sosai yake pampering ɗinta da kalamai masu daɗi. Tana shagwaɓe masa shagwaɓa irin na tsofaffi. A hankali abin nasu ya sake sa ta murmushi sai Granny ta ce, "Yauwa, yau fa za mu je can cikin Texas kuma kana nan gefe na. Ka san Sheikh Asad Suleiman shi zai yi program, don haka kar ka yi missing," ta faɗa da shauƙi. Shi ma yana son malamin don ya koyar da su tun farkon dawowarsu hannun mahaifin shi gaba ɗaya. Ganin sun ɓingire da hira ya sa Sara ta miƙe a natse ta ce, "Granny, zan koma." Ta yi murmushi ta ce, "Ki shirya ke ma, dukkan mu za mu je. Ki je, Warda za ta yi miki bayanin komai." A ladabce ta ce, "Yes madam," sai ta fice. Kannansa ta ja tana cewa, "Yau na ga rashin kunya nake kallon ka Mahfud." Dariya sosai take bashi acting kamar komai a rayuwa, uwa uba abokiyar kishiya.
Har ma da rival ɗin budurwan shi. Haka suka zauna cikin shirmansu wajen ƙarfe 10 kowa ya fito a shirye duka matan. Sun sa baƙaƙen jallabiya marasa kwalliya masu kyau da tsada sai dai kowa da design ɗin nashi. Tamkar Larabawa haka suka fito barin ma Sara da ta ɗan yi make up kaɗan a fuskarta. Shi kam English wears ya sa na jeans da t-shirt dim colors ne mai strip. Da shi da Granny ko da yaushe suna ta surutu. Ganin kallon da suke yin exchanging da Sara ya sa take da ce ma Sara. Sai dai ta sa niƙaf. Kowa na dariya. A haka suka isa wani unguwa ne mai tsari da kyau, babban hall ne, event center suka tare. A nan ake tarbe su cike da jin daɗi da shike. Ita kaɗai ce baƙuwar nan sai take jin ta daban. Gaba ɗaya bata sani dukansu suna magana da yaren Larabci ba sai yau. Musamman da suka haɗu da wasu mata, mata da miji, Hajiya Aisha da mijinta Musa. Cike da girmamawa Mahfud ya gaida su. A nan take nuna musu Sara tare da mata bayani ita ma ai su ne makwabtansu amma yanzu hutu suke yi a nan shi yasa ba su can. Sun yaba da kyawun tsarinta da nutsuwanta. Cikin haka sai ga wata yarinya. Ita ma baƙin kaya ta saka amma mayafinta na da girma. Babu ko makeup a fuskarta amma kallo ɗaya za ka mata ka ce tana da kyau. Hafkas ce tsakanin Larabawa da Turawa. Cikin rawan jiki ta zo ta rungume Granny tana cewa, "I miss you, little Granny." Tana yi tana kallon Mahfud zuciyarta kamar zai fashe don farin ciki. Duk sai aka bi su da murmushi mom ɗin yarinyar ke cewa ai dama ita kam so take ta koma gida amma hutu bai ƙare ba shi yasa ba mu bar ta ba. Yarinyar ta ce ai yanzu tunda su Granny sun zo sai in bi su. Za ta kai irin shekara 17 shi yasa duka suke ɗaukar ta yarinya. Wajen ƙarfe 4 aka fara taron shirin lokacin duk sun samu gaisawa da juna. Shabnam ta yi ta yi Mahfud da ko Granny su faɗa mata wace ce Zara Sara amma suka ƙi. Granny ke ce mata ai ‘yarta ce ta zo musu baƙunta ne. Ita gaba ɗaya ta ji shakkan Saran gani take kamar ta fi ta tsari ko za ta ɗauke hankalin Mahfud. A nan kuma da shike Sara ita kaɗai ta zauna gefe da antuwar da sai ta sa hankali sosai tana sauraron malaman da ke magana. Bayan ya gama sai wani ma ya zo turn by turn malamai shi da kowa da ke da darasin da ya ɗauka. Sosai maganganunsu ya sa ta wani yanayin tunanin da ya sa ta mance da kanta. Dama haka addinin Musulunci yake da sauƙi da daɗi. Gaba ɗaya zuciyarta ba ta mata daɗi. Ta gaza wajen sanin addininta har haka. Abin tun yana sauƙi har ya fara ƙarfi a ranta musamman da malami na ƙarshe magana akan ƙaddara da kuma addu'a. Gaba ɗaya ta so dama ƙaddararta ba ta zo a haka ba. Da ta san haka kuma tuntuni ta san wannan ilimi da abubuwan da za su faru da ba su faru ba. Malamai ne wanda suke ba da maganganu na gaske daga Ƙur'ani da kuma ingantattun hadisai da tarihin magabata masu ratsa zuciya da imani. Gaba ɗaya sai take jin ta kamar ita mahaukaciya ce. Kuka ta ɗan fashe da shi a hankali wanda ita ma bata san dalilin shi ba. Mutane da yawa a nan sukan yi hawaye sabida haka ba wanda ya lura da nata sai ta ji shauƙin da ma a ce kullum tana zuwa nan da ta san me take ciki a rayuwa. Bayan an gama shirin tare da Anti Warda suka tafi inda su Granny suke. A nan ta tarar da su Mahfud tare da malaman suna gaisawa cikin jin daɗi. Sai wani yarinyar Shabnam dan ta nace sai ta bi su Granny. Ta goya mata baya har da cewa a gidansu ma za ta zauna kafin iyayenta su dawo. Cewa take ma malamin su.
Mai suna Sheikh Suleiman akan ya yi ma Mahfud magana ya riƙa koya mata karatu yana mata bita a gida. Ba wani kokwanto gaba ɗaya. Ɗalibin shi ne don da girmamawa take kiran sunan shi. Mahfud bai amsa ba sai Granny ta ce kar ki damu zai koya miki. Yanzu yana busy. Ta yi murmushi a nan antuwar da ta sanar da su lokaci ya tafi kawai su ake jira. Jikin Sara daga sanye ne da son ta sake jin wa'azi irin wannan masu ba da ba mutum ƙwarin gwiwa da ƙarfi. Gaba ɗaya da take ba ta taɓa jin wa'azi irin wannan ba. Kuma tana catalog ɗin da ke hannunta ta riƙe tana duba channel ɗinsu na social media. Sam bata damu da surutun su Shabnam da Granny ba har suka isa gida. Kowa gajiye yake don haka yawancin ɗakin su suka nufa direct. To uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam mu kwana lafiya.